Da bai abin da ma ba a san man za a kwanta shi ba a wajen hankali. Da ka ya kuyi walle mu dinga mu daina fifita soyayya ta addini akan soyayya wani abu. Ya za mu dinga gina soyayya mu a bisa ga siyasa? Misali yan uwan, siyasan nan da iya inda za ta nuna iya kashe rita, mutum nawa kuka yi fati da su wancan da ya wuce, yau ba ku tare sun kuma wani wuri, mutum nawa nan? Saboda abu na da kowa maslaha ta yake dibi a cikin ta. To wanda kake cewa sai an yi dan shi, shi kan yana iya barin wannan ya koma wace na idan ya ga can an maslaha take. Kaga ba abu na da ya kamata ce mu gina soyayya mu a bisa ga wannan abin ba. Ya ku yan uwan, da yawa za ka ga sauran musulmi a yau, za ka ga mutum da hankalin shi, ahli sunna na, ana komi harisan alal khairi, yana da kwaɗayin alkhairi, duk wasu ayyuka na alkhairi yana ƙoƙarin ya ga an yi tare da shi, yana kyautata ayyukan shi. Malam ya ce walakin garrahu shaytanu, amma kuma shi ya ruɗe shi. Shaiɗan ya samu sa'a ta a wani wuri, ya ƙaurace ma ɗan uwa ta, ya riƙe ɗan uwan shi musulmi a zuciya. Me yasa? Saboda kawai wani abu ƙwara ɗaya da shi tsakaninsu. Min ajli aghradi shakhsiyya, kawai saboda wata manufa ta shakhsiyya ta ɗan adam wadda bata shahi lahirar ku ba, gabaki ɗaya ma ta tsaya na a duniya kawai. Amma kuma shi ɗan ya ruɗi wannan mutum da addinin shi ya komi nashi, ya dawo ya ƙoƙarin gina wato wannan soyayya da ake biɗa a samu aljanna da ita a bisa ga wannan shiriri ta. Ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wani bawan Allah ya ziyarci wani ɗan uwa nashi musulmi a wani ƙauye. Allah da ya hangi zuciya ta, ba wani abu tsakaninsu illa wannan mutumin yana son Allah, yana son manzon Allah. Sai Allah ya iza mala'iki a hanyar da wannan mutumin zai bi ya wuce, ya zamo fi suratul insan, a sura ta mutum. Yana biyo ya tambaye shi, bawan Allah, ina za a ce? Za ni ƙauye kaza, garin Ceniya. Lahiya? Ya ce zan zo in ziyarci wani ɗan uwa na uwa. Ya tambaye shi, akwai wata alaƙa da nawiya tsakaninka da shi? Ya ce babu, tsakanin da shi kawai sai Allah subhanahu ta'ala, ina son Allah, ina son manzon Allah, mutum da mutamassaki ga addini. Sai mala'ikan nan ya ce to ni manzo nake daga wajen Allah, ni rasul manzon Allah na zuwa inda kake. Wannan ma a tsaya bakin nan shi ka shi daɗi nan, a ce Allah da kanshi ya izo ma.